أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyu a cikin sharhin al-mu'allaqatu saba, tattarowar Ibn al-Anbari, wanda Allama Hussein ibn Ahmad Az-Zawzani, Allah ya masa rahama, yayi wa sharhi. Husainu ibn Ahmad ibn Hussein Az-Zawzani yayi wa wannan littafi sharhi, tattarowar wa Ibn al-Anbari. To, za mu fara insha Allahu ta'ala da matla'i na wannan waƙa ta Imru'ul Qaisi, wacce ita ce mu'allaqa ta farko, wanda a darasin da ya gabata mun yi muqaddima wacce take kunshe da tarjamar Imru'ul Qaisi da kuma kissar wannan mu'allaqa tasa. Yace: qifa nabki min dhikra habibin wa manzili bi siqtil liwa bayna ad-dukhuli fa hawmali. Qifa, ku tsaya ku biyu, nabki, domin mu kuka, min dhikra habibin, sakamakon tuno da wani masoyi, domin tunawa da wani masoyi, wa manzili, da wani masauki, mu yi kuka a wajen, bi siqɗin liwa, wanda yake a siqɗin liwa. In an ce siqɗin liwa, in ka je inda sahara take, inda rairayi yake tudu ya zama kamar a dutse, to inda rairayin ka tafi a kansa wanda ba zai yiwu kai gini a kai ba, ba zai yiwu a kafa kaima a kan gurin ba, in ka wuce wajen rairayi ɗin, kana zuwa ƙarshensa za ka ga iltawa, ƙarshensa inda ya ƙare za ka ga rairayin ya wani lallaune. To wannan ƙarshen rairayin wanda daga nan ne za ka hau kan ƙasa wacce take sulba, nan ne tsandauri yake, wanda za ka iya kafa wato ko kaimaka ko ka yi gini a gun, to wannan gurin shi ake kira da suna siqɗin liwa. Wato ku tsaya mu yi kuka domin tunawa da wani masoyi da wani masauki wanda yake a siqɗin liwa, wato ƙarshen tudun rairayi, bainar da holi fa haumali, wanda ke tsakanin wato ko gurin da ake kira da suna addakhuli da haumal, wato masaukin masoyiyarsa yana zaune a wannan ƙarshen tudun rairayi wanda ke tsakanin wato dakhuli da haumal. Cewar saqifa nan fi'lu amrin ne, mabniyun ala hadfin nuni, mabniyun ne ala hadfin nuni. Alif din alif ce ta tasniya wacce ita ce fa'il, mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il. Nabki a nan gurin jawabi ne na talab, shi kuma da jawabu talab mansubun ne, asalinsa nabki ne, sai zamanto nabki, nabki jawabu talab ne mansubun wa alamatu nasbihi hadful ya, wacce ita ce harafin illa, shi yasa aka shafe ta. Me yasa jawabu talab ya zama mansubi? Saboda duk sanda kaga talab, wato fi'ili amri, in ya buƙaci jawabi, in jawabi ya zo a gabansa, wato tsaya mu yi kaza, in ka aikata kaza, kaza za ka samu kaza. To wannan umarnin da aka baka, aka ce in an yi kaza ne zai biyo baya, yana kunshe da sharaɗi. Misali, in na ce da kai misali iqra tanjah, ka karanta za ka ci nasara. Kaga a nan iqra tanjah, iqra fi'l amr wal fa'il damirun mustatir wujuban taqdiruhu anta. Cewa ta tanjah jawabu talab ne, domin ya zama kamar jawabi na sharaɗi mahzufi, za mu kaddara shi iqra in taf'al tanjah, uktub in taf'al tanjah. Misali, amin billahi in taf'al tadkhulul janna. To kaga ba ambaci in taf'al din ba, dan an goge harfu sharti da fi'lihi, aka ambaci jawabi din wujuban. To wannan shine dalilin da yasa jawabu talab. Me ake nufi da jawabu talab? A samu fi'ili amri, wato kuma yana kunshe da jawabi, to dole jawabin ya zamanto majzumi a bisa cewa jawabin ne a li shartin mahdhufin taqdiruhu in taf'al. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala game da Annabi Nuhu: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil as-samaa, yursil as-samaa alaykum midrara. Kaga a nan yursil, zaka fi'lu mudari'un ne, asalin sa marfu'un ne litajarrudihi minan nawasib wal jawazim, babu wani nasibi wanda zai mai da shi marfu'i, to kuma babu wani jazim da zai mai da shi majzumi, amma aka ce yursil.
Ka gani an zo da kasra a nan a takhallusan min as-sakinaini, aka ce yursilis samaa, wanda asalin sa yursil ne. Me yasa fi'ili amr ya zama fi'il mudari'un ya zama majzumi a cikin wannan ayar, yursil as-samaa alaikum midrara, wanda aka ce yursilis samaa takhallusan min as-sakinain? Saboda jawabu talab ne, domin cewar Annabi Nuhu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa, ay in taf'alu, ay in tastaghfiruhu, ay istaghfiru rabbakum in tastaghfiruhu yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al. Dukkan wannan jawabi ne na talab wa hakaza. Wannan fa'ida ce muhimma, fatanabba. Almuhim a nan Imru'ul Qais ya ba da umarni ga mutum biyu, ya ce qifa nabki, ku tsaya mu yi kuka. To ba an tattauna akan da wa yake ba da wannan umarnin. Wasu suka ce da abokansa yake, abokansa ne guda biyu suke tare. Da zai fara wannan waƙa sai ya fara da an ba su umarni, sai zama iltimasi ne, ku tsaya mu yi kuka domin tunawa da wani masoyi da wani masauki, wanda wannan masaukin wanda masoyi ya sauka a gun shi yana cikin siqtilliwa, ƙarshen tudun rairayi wanda yake a can gurin da holi da haumal. Haka wasu malaman suka faɗi. Wasu suka ce a'a, ana mutum ɗaya wa magana, eh, da mutum ɗaya yake da wannan. To sai dai a usulubi na Larabawa sukan yi wa mutum ɗaya umarni da umarni na mutum biyu. Eh, sukan yi a tsarinsu na Larabci. Mutum ɗaya ne zaka ce masa ijilis, sai ka ce ijilisa, iqra sai ka ce iqra'a. Eh, musamman a hali na tafiya, saboda galibi matafiyi galiban yana tare da wani abokin tafiya wanda za su kasance tare. A waɗan abokan tafiya kai mutum biyu, ɗaya mai kula da shi mai masa hidima, hadiminsa ne, ɗaya kuma mai wa dabbarsa hidima, mai nemo mata ciyawa da ruwa da dai sauransu. Almuhim akwai wanda suka yi wannan magana, yayin da wasu malaman suka ce a nan a'a, umarni ne ya ba da tabbas ga mutum ɗaya, amma wannan alif ɗin asalin ta nunu taukid ce, asalin ƙifa ɗin ƙifan ne, ƙifan sai ya zama fi'ili amri ne ya ittisali da nunu taukid. Eh, kamar faɗin Allah subhanahu wataala inda ta ce wala illam yaf'al ma amuru bihi ma amuruhu la yusjananna, kaga nunu tawkid ath-thaqila, wala yakunan min as-saghirina, kaga nunu tawkid al-khafifa. Da aka suka ce a nan kifa asalin sa kifan ne, eh, sai aka juyar da wannan alif ta koma nunin, saboda a halin wasalu in zaka wuce dole nunin taukid ɗin kai mata kamar da ita afon, in zaka yi waƙafi a kai zaka juya wannan nunin taukid ta koma ainihin wato ko ta koma alif. Misali, in zaka ce ijlisan, idan tsayawa zaka ijlisan ya Zaid, in zaka tsaya misali ya Zaid ijlisa, bi ma'ana ijlisan. Sun faɗi makamancin wannan a game da faɗin Allah subhanahu wata'ala la illam yantahi la nasfa an bin nasiya. Akwai wanda suka karanta la nasfa a bin nasiya, suka ce asalin la nasfa an, la nasfa a asalin sa la nasfa an ne, aka juyar da nunu tawkid ta koma alif. Saboda me? Saboda an yi hamlul waqafi alal wasl, an yi hamlul wasli alal waqaf, saboda asali in za a tsaya akan nunu tawkid akan juyar da ita ta koma alif, kamar faɗin ta cewa cikin suratu Yusuf wala illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakunan minas sagirina. Za ga ai alif ce, saboda a wasalu ana juyar da nunu tawkid ta koma alif, wala yakunan minas sagirin. Inda tsayawa za a yi sai a ce wala yakuna, kada wani ya ji yana ce wala yakunan minas sagirin, na ce wai nan nan ɗin nan an juyar da alif ta nunin ta koma alif, ya ce to ai ga nunin din na ji ta fito. To a ka'ida alif ce a gurin, in ka duba a rasa mun Qur'ani waccan minas sagirin din mimun din ta ce kaji sai kake zaton kamar nunin ce. Wala yakunan minas sagirin, an shigar da wannan alif wacce aka juyar daga nunin ta shiga cikin mimun, an yi idghami, shi yasa zaka ji kamar mimun a gurin tana ma kama da nunin, amma asalan alif ce. In ka duba rasamin Alqur'ani an juyar da nunin ta koma alif. Da haka suka ce shi ma a nan kifa asalinsa kifan ne, aka juyar da ita ta koma alif, aka yi hamlul wasli alal waqfi. Wannan kenan. Yayin da wasu malaman suka ce a'a, fi'ili amri ne kuma ma dai ga mutum ɗaya, amma alif ɗin nan ishara ce da taukidi, saboda a Larabci sukan yi wannan usulubin.
Zaka ba da umarni ga mutum ɗaya, in zaka yi taukidi zaka maimaita. Misali iqra, in kana so kai taukidi ka ƙarfafi maganar sai ka ce iqra iqra, ka yi takrari ka maimaita. Ijlis ijlis ijlis, ma'ana kana nufin abin fa yana da muhimmanci. To sukan juyar da maimakon su maimaita don su ikhtisari sai su kawo damiri na tathniya don su nuna ma wannan fi'ilin an yi takrarinsa. Misali qif qif, kawai saboda gwaninta sai a ce ma qifa. Misali ijlis ijlis, sai ka ce masa ijlisa. In ka so umarnin kana nufin da yawa ma ya haura haka. Ijlisu kana nufin ijlis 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 daga uku abin da ya sama. Da haka suka ce a nan shi ma ƙifa ɗin asalinsa ƙif ƙif ne, idan ya nuna cewa so biyu ya faɗi ƙifa ɗin, ƙif ɗin domin taukidi, domin ƙarfafa umarnin, sai ya ce me ƙifa. Akwai wanda suka karanta wannan a cewa qala rabbi irji'uni, wani daga cikinsu Abu Uthman al-Mazini ya ce abin da ake nufi rabbi irji'uni, ai kaga Allah ɗaya ne. Lokacin da wanda ya roƙi raja'a lokacin mutuwa zai ce rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Suka ce kaga a nan Allah yake roƙa ya mayar da shi, amma sai kawo wawul jama'a, ya kawo fi'ilin asiga ta amsilatul khamsa, ya ce irji'uni, kuma yadda ni. Ma'anarsa shine arji'ini arji'ini, ya Ubangiji kama yadda ni, kama yadda ni, so uku. To amma saboda waccan gwaninta ta zance a nuna cewa wannan fi'ilin mukarrar ne thalatha marratin, sai aka kawo da siga ta jami'i, wallahu a'lam. Ala iyalin duka maganganun an faɗe su, za ka same su kamar yadda ya ambace su a sharhi. Qifa nabki min dhikra habibin wa manzili bi siqtil liwa bayna ad-dukhuli fa hawmali. Ka tsaya mu yi kuka domin tunawa da masoyi da wani masauki, shine wannan guri da ita masoyiyarsa suka yada zango a wannan guri, suka riƙe shi a matsayin wani guri wato mahallinsu, suka kafa kaimominsu. A masoyiyarsa sun tashi daga gurin, gurin ya zama ainihin kufai, ya zama kufai, babu mutane a ciki. To yana waƙa ne domin nuna ta'assufi game da takaici da nuna shauƙi ga wannan masoyiyar tasa da ta zauna a wannan guri, kamar ana waƙe kufan wannan masoyiya. Wannan kenan. Ya ci gaba da cewa fatudiha fal miqrati lam ya'fu rasmuha lima nasajatha min janubin wa sham'ali. Yace fatudiha, sannan sai gurin nan da ake kira da suna tudiha, fal miqrati, sannan gurin nan da ake kira da suna miqra. Dukkan waɗannan guraren masaukin masoyiyarsa yana tsakankaninsu, sai zamanto masaukin nata yana tsakankanin da huli da haumal da tudiha da miqra. Duka waɗannan guraren su suka sanya wannan gidan da filin da suka zauna a tsakiya. Da haka ya ce lam ya'fu rasmuha, ay lam yanmahi atharuha, ay lam yazul, lam yazal, wato ko lam yazul, wato lam ya'fu rasmuha, gurabe sawaye na mazauna gidan bai ɓace ba. In an ce afa shay'u ana nufin me? Zala, wadh mahalla, abi ya ɓace sai a ce afa. Akan ce wato afatin rihu shay'a, ana nufin iska ta lulluɓe abin, ta gusar da abin. Lam ya'fu rasmuha, wato gurabe da sawayen gidan inda mutane suka zauna, abin da yake na guntun amfanin mutane da alamun an zauna a gidan duk bai ɓace ba. In an ce ar-rasmu a nan alama, wato alamun zama da aka yi a gidan na daga sawayen mutane da guraren amfani da aka yi a cikin gidan. Can alamar murhun tukunya ne, nan alamar toka ce, can alamar kayayyaki ne, matattun kwanuka da share-sharensu da suka tashi suka bari, duk wannan abin bai ɓace ba. Me yasa bai ɓace ba? Ko dai saboda ba su daɗe da tashi daga gurin ba, ko kuma saboda wani sababi. Shine ya ce lima nasajatha min janubin wa sham'ali, saboda yadda iska take tufka wannan abubuwan dama da hagu. In an ce annasaju shine abu ya lulluɓe abu, wani abu ya shiga cikin wani, daga nan aka kira saƙa da suna annasaj. Nasajtu shay'a, ai ka aikata saƙa kenan. To saboda haka a nan gurin lamma nasajta lima nasajatha, saboda abin da yake saƙa ta, ma'ana me yake nufi? Wato iska ce take kamar tifka da saƙa ga akan wannan abin, ta yadda idan iska ta turo ƙura ta hagu, min janubin wa sham'ali, ka gani daga kudu da arewa, iska in ta lulluɓe wannan sawayen gidan daga ɓangaren kudu, Sai kuma iskar da ta zo daga arewa ta zo ita ma sai ta buɗe wannan ƙura ɗin. Kaga abin yana nan. Idan ta buɗe, sai kuma iskar kudu ta zo ta rufe. Wani lokacin iskar arewa ta rufe, sai iskar kudu kuma ta zo ta buɗe. To wannan dalilin ne yasa sawayen gidan bai nutse a cikin ƙasa ya ɓata ba. Alamun turakunsu da tukwa abin nan, me ake cewa ma al'asafi, wannan duwatsun murhunsu gaba ɗaya ba su gushe ba. Shine ma'anar lima nasajatha min janubin wa sham'ali. Janub, janub ba kaka ce junub, janub shine arewa, shamal kuma kudu. In ka ce junub ya koma dama, ya ɗauki ma'anar hagu, ya ɗauki ma'anar dama ko shimal ya koma ma'anar hagu. Dole sai dai ka sanya fataha, shine zai ɗauki ma'anar ismul jiha. Janubin wa sham'ali, lima nasajatha min janubin wa sham'ali, saboda iska tana ta lulluɓe ta dama da hagu, tana lulluɓe wannan gurabe ɗin gida ɗin, sai ya zama da kamar saƙa, tifka tifka iska take a kashi. Yasa ya jingina da kalmar annasaj. Yace tara ba'aral arami fi arasatiha, kana ganin kashin dabobi, kashin barewa, fi arasatiha, a cikin farfajiyar wannan masauki na masoyiya, wa qi'aniha, da wato filin gidan, kamar gabar gidan ko kuma gurin da aka yi domin magudanar ruwa haka, duk zaka iya kiransa da suna qi'an. Ka annahu habbu fulfuli, kamar ka ce ƙwayar shi wannan kashin barewa ɗin, kamar ka ce ƙwayar ƙwallayen fulfulci. A nan gurin yana ishara da yadda gidan babu kowa, sai wasu mazaunan suka maye gurbin, su ne dabbobi. Ɗabi'a ce ta barewa, matsoraciya ce. To amma yayi ba ta iya kusantar mutane, amma in ta fahimci gurin babu mutane, to takan zo ta mai da gidan mutane ya zama gida. To haka ɗabi'ar wasu dabbobin suke, da zarar mutane sun bar guri, to su kuma sai su zo su tare a gun. To shine malam yake ma ishara da yadda gidan ba kowa, an bar sararin gurin, sai zama na gurin ya zama gidajen barewa. Shine tara ba'ar, an ce alba'aratu jam'insa shine ba'ar, wato an ce alba'ar shine kashi na raƙumi asalan, ko da kuma sauran dabbobi ire-iren haka wanda suke cin ciyawa, wannan ake kira da suna kashinsu alba'ar, alba'ara. To saboda haka ya ce tara ba'ar al'aram. Al'aram jam'i ne na rim, an ce rim shine barewa, jam'inta shine al'aram, irin farar barewan nan mai kyan launi ita ake kira da suna rimun, jam'inta shine al'aram. Rimun asalinsa rimun ne ko jam'insa zai zamanto al'ar'am, al'ar'am, amma aka yi kalbu aka ce ake cewa aram. Almin ya ce tara ba'ar al'arami, ya buga a wannan bugun da asalin kalmar kenan kafin a yi kalbu, ko kuma ce tara ba'ar al'arami, duk zaka iya faɗa. Kana ganin kashin barewoyi fi arasatiha, a farfajiyar gidan. In an ce arasa, jam'inta shine al'arasat, farfajiya, filin da ba kowa. An ce an kira filin gida da suna al'arasa li'anna al-gilmana ya'risuna fiha, saboda yara suna wasa a gun. Almuhim, in an ce al'arasatu ana nufin asaha, almaidanul fasih, yalwataccen fili. Shi yasa ake cewa arasatu yawmil qiyama, ana nufin filin alƙiyama din. To da haka ya ce kana ganin kashin barewoyi a cikin farfajiyar gidan, wa qi'aniha, da qi'anu. An ce qi'ani shi ma fili ne, amma sun ce shine gurin da ake yi domin aka ware domin gudun ruwa haka, kamar magudanan ruwa. Ka annahu habbu fulfuli, kamar ka ce wannan kashin wannan dabobin ƙwayar fulful ce. Wannan fulful ɗin wato wani abinci ne da suke kawowa daga dangin hatsi ne na abinci wanda ake kawo daga ainihin daga Indiya, wanda Laraba sanannen abu ne a wajen su, su Larabawa sun san da shi. To saboda haka ya ci gaba da cewa ka anni ghadatal baini yawma tahammalu. Ka anni a nan gurin ya'unin ita ce ismu anna. Gadata a nan zarfu makanin ne. Can da ya ce naqifu hanzali, wannan shine khabaru na ita wannan anna din. Wannan shine wato me? Wato khabar na ita wannan anna, masha Allah. To a nan ya ce ka anni ghadatal baini, kamar ka ce ni ɗin nan a ranar asafiyar rabuwa. Gadatal baini, in an ce albainu ana nufin me? Wato alfarqu, rabuwa. Kalmar tana cikin al'addad, kishiyoyi. Akan ce albainu ana nufin alfarqu, alfirqa, rabuwa.
Akan ce kuma albainu ana nufin alwaslu, albainu alfirqa ko alfarqu, kuma akan ce albainu ana nufin alwasl. An gane ko? Kamar da wani ya ce in qata albainu bainana, kaga ai in qata alwaslu bainana, kaga kalmar ita ce in qata albainu bainana, sai fassara albainu na farko da alwaslu, bainana kuma tazarar da ke tsakaninsu, wanda shine alqata'u din, wanda shine babu wani abu da ya hada tsakaninsu. Shi yasa in ce baini wa baina fulanun fulan, kaga huwa allazi fassala baini wa bainahu. To kalmar albainu takan zo da ma'anar alfaslu da alwaslu. Wato in qata albainu ai in qata alwaslu baini wa bainahu misali. Akan ce kuma albainu ana nufin shi kansa alfaslu din. To nan gurin rabuwar yake nufi. Ka anni gadatal baini, kamar ka ce ni a ranar rabuwa da masoyiyata. A ranar rabuwa kamar ka ce ni yau matahammalu, a wannan rana da suka tashi. An kira tashin su da saboda sun ɗora kayayyakin su akan raƙumi suka tashi. Yau matahammalu, ranar da suka tashi daga wannan guri ta hanyar ɗora kayayyakin su a raƙuma suka bar gurin. Yace kamar ka ce ni lada samuratil hayyi, lokacin ina gindin magaryar wannan unguwa, a magaryar wannan ƙabila. Kamar ka ce ni naqifu hanzali, mai fafe abin nan ne, guna ne. Kamar ka ce ni mai fafe guna ne. A yana ishara a nan da takaicinsa da tsabagen bakin cikinsa da ya shiga lokacin da masoyiyarsa za ta tashi daga wannan guri. Kamar lokacin da za su bar wannan masauki, ya zo unguwar yana zaune a wannan bakin wannan kabila, yana gindin wata bishiya ta magarya, yana kallon su ana ta harhaɗa kaya za a tashi. Domin dama ba ƙaunar shi suke ba, balle ya ƙarasa iya dangin nata ba sa son auren, balle ya je inda suke mata bankwana. Ya fake ne a gindin wannan magarya dan ya mata kallo na ƙarshe, kallo na bankwana. Yake cewa kamar ina gani, kamar yanzu ma gani nan ina ganin ranar da suka tashi, ina gindin wata magarya ta wannan ƙabila, kamar ka ce ni a lokacin naqifu hanzali, mai fafe guna ne. Idan an ce naqif daga naqafa ne, naqafa shay'a wantaqafa shay'a wantaqafahu, an naqafu ana nufin wato mutum ya fafe wani abu, kamar irin su duma, irin su kabewa, duk dai wani abu wanda yake da ƙwallaye a cikin sa ka fafe, akan ce naqaftahu. To ismul fa'il shine annaqif. Yace to kamar ka ce ni mai fafe guna ne. Me alhanzal shine guna. Duk waɗanda suke shafi ƙauye sun san me guna. Guna wani abu ne dangin su kabewa ne, yana kama da kabewa, irin su duma, amma shi zaka gansa jikinsa kore ne, yana da ɗan wani zane na layi-layi a jikinsa haka. Za gansa kore amma ɗan wani farin layi-layi na ƙyali a jikinsa gwaninsa, wani kuma za gansa galibinsa kore ne. To wannan guna ɗin za ka gansa in ka fasa shi yana da ɗaci matuƙa, yana da matuƙar ɗaci, kuma yana da yaji wani lokaci in ya riƙa sosai yana da yaji. To waɗanda suke fafe wannan guna sukan fafe ta domin su ɗebo ƙwallayen ana amfani da shi, yana zama abu mai amfani, ana magunguna. To wajen fafe wannan guna, saboda tsantsan ɗacinsa da yajinsa, mai aikin fafe gunar za ka ga yana ƙwalla, idonsa yana ta cikowa da hawaye yana zuba saboda yaji da yake shiga masa ido. To shine yake kamanta kansa da mai wannan fafe guna. Yace kamar ka ce ni lokacin da nake gindin wannan magarya ina hangen masoyiyata suna tashi daga unguwar, kamar ka ce mai fafe guna ne saboda yawan hawaye da yake zuba daga idona na kasa mallaka. Yanda wancan da yake fafe guna ba yin kansa ba ne zubar hawayen, yajin da ya shiga ne yasa idon yake hawaye, ta yanda da zai so ya tsaye da hawayen bai isa ya tsaye da shi ba. To ni ma saboda tsananin baƙin ciki da ciwon rabuwa da masoyiyata, kamar ka ce irin wancan mai fafe gunan ne, haka hawaye yake ta zuba daga idaniyata, ba zan iya mallakarsa ba. Ya ci gaba da cewa wuqufan biha sahbi alayya matiyahum, wuqufan biha sahbi alayya matiyuhum yaquluna la tahlik asan wa tajammali. Wato abokaina suna tsaye a kaina da dabobinsu. Wuqufan biha sahbi alayya matiyahum, suna tsaye da dabobinsu a kaina. In an ce sahbun jam'i ne na sahib, daga sahiba yashabu fa huwa sahibuhu. To akan yi jam'in sa a ce sahib ɗaya kenan. Akan ce al-ashab, kaga biyu kenan.
Akan ce sahabun, bi uku kenan. Akan ce sahabatun, huɗu kenan. Akan ce sahbatun, biyar kenan. Akan ce suhban, nawa kenan? Shida kenan. To wannan su ne sigogi na jami'i. Shi kansa al-ashab din akan masa jami'i a ce al-asahib ko al-asahib wa hakaza. To saboda haka as-sahbu a nan jam'i ne na sahibi, kuma akan bai da shi a ce sahabiyun nisba ga jam'i din, sai zamanto ismu jinsin ne wani iri jam'iyyun. Ala ayyi halin, a nan gurin yake cewa wuqufan biha sahbi alayya matiyau. Shi ismu jinsin jam'i zaka ga mufrad ɗinsa shine wanda ake yi nisbarsa zuwa ga jam'in, saboda shaharar jam'in sai aka ciro mufrad ɗin daga jikinsa. Kamar sahabun, ai kaga sahabun jam'i ne na sahib. Sahabu Muhammad ana nufin sahabbansa. To sahabiyun kaga mansubi ne ila sahab, kaga sai zama mufrad kenan. Sahab jam'i ne na me? Na sahib. To maimakon a faɗi sunan sahabi a ce sahibu rasulillahi, akan faɗa kuma akan kawo shi a matsayin ismu jinsin jam'i a ce sahabiyun, sahabiyun nisba zuwa ga jam'in sa sahab wa hakaza. Almuhim a nan ya ce wa wuqufan biha sahabi alayya matiyahum yaquluna la tahlik asan wa tajammali. Ko dai mu fassara wuquf wato ana nufin wato sai zamanto sifa ce ala zani fa'ul, kamar ghafur, waquf, ay kathirul waquf, kamar me? Ghafurun kathirul maghfira, shakurun kathirul shukuri, waqufun kathirul wuquf. Wuqufan, waqufan biha sahabi. In man ɗauki kuma wuqufan bidammi sai ya koma masdar, sai ya zama masdar ne. Kaga ba zai kyautu ya zama masdar a nan ba, sai dai zamanto wato ismu fa'il wanda aka yi mubalagharsa daga waqafa yaqifu fa huwa waqifun fa huwa waqufun. Waqufan biha sahbi alayya matiyuhum, matiyahum, ko kuma ya zama matiyuhum, wato dabobinsu suna tsaitsaye a kaina, wato abokaina suna tsaitsaye a kaina, dabobinsu ma'ana suna kan dabobinsu. Yaquluna, suna cewa da ni, la tahlik asan, ni ina ƙasa su kuma suna kan dabobinsu. An ce matiyun jam'i ne na matiyya. Me matiyya? Sunan dukkan dabbar da ake hawa ne, irin su raƙumi, irin su doki. An kira ta da matiya li annaha tumtata ay yurkabu zahruha, ana hawa bayanta, ko li annaha tumti bir rajul min makanin ila akhar. To saboda haka ala matiyya alayya matiyuhum, wato dabobinsu suna tsaitsaye a kaina. Yaquluna, suna cewa da ni, la tahlik, kada ka halakar da kanka, asan, saboda tsabagen bakin ciki, wa tajammali ay tahalla bis sabr, ka zama mai haƙuri, ka kyautata haƙuri, ma'ana fa sabarun jamil. La tahlik, ka halakar da kanka, ka kashe kanka saboda damuwa, wa tajammali, kuma ka siffantu da hali na kyau, wato hali na haƙuri. A nan gurin yana siffanta mana wato irin yanda ya kai matuƙa ga damuwa da rabuwa da wannan masoyiya ranar da suka tashi, da yanda abokansa suka zo suke lallashinsa. Sai ci gaba da cewa wa inna shifa'i abratun muharaqatun fa hal inda rasmin darisin min mu'awwali. Yake cewa ainihin wato wa inna shifa'i, lalle ne waraka ta abu ɗaya ne kawai. Waraka ta abu ɗaya ne, abratun shine hawaye. In an ce al'abra ana nufin addam'atu, hawaye. Abratun muharaqatun, hawaye mai kwaranya. Daga wato daga ihraq ne, zubar da abu. Akan ce uhuri qadamu fulan, ai wato an zubar da jinin kenan. Ihraq zubar da abu, ai as-sabbu. Yace wa inna shifa'i abratun muharaqatun, warakata shine hawaye mai kwaranya. Sai kuma ya ce fa hal inda rasmin darisin min mu'awwali, shin a gurin da yake kufai wanda yake ya riga ya rushe akwai wanda za a wa kuka, ko kuma akwai wanda za a dogara da shi? Duk za a iya fassara. In daga al'awilu ne, wato buka, sai zamanto akwai wanda za a wa kuka a gurin da yake ainihin wato ko ya riga ya disashe, kufai ne, duk sawaye na wannan gida sun kau, babu wani alama. To to akwai fahal inda rasmin daris min mu'awwal, a gurin da yake ya riga ya rushe, Kufai ne da ya rushe, sai 'yan alamu na an zauna a gurin, akwai wanda za a dogara da shi, wanda za a wa kuka? Sai ci gaba da cewa ka da bika min ummil huwairith qablaha wa jaratiha ummir rababi bi ma'asali, kamar ɗabi'ar ka dai ga Ummul huwairithi gabanin ita wannan wacce kake wa waƙa, wa jaratiha da maƙociyarta ummir rababi, wato babar rabab. Rabab suna ne na mace a Larabci, sukan gaya wa mace suna rabab, sunan mace ne. To abin da yake nufi da ummur rababi, babar rabab, bi ma'asali, a wajen da ake kira da suna ma'asal. Nan gurin kamar lallashin kansa yake, ma'ana yana nuna ba ita kaɗai ce masoyiyar da ya rasa ba, dama ya rasa masoya da dama, kuma ya shiga damuwa, kuma abin ya wuce. Shine yake cewa ka da abika ai ka ɗabi'atika, adda'abu at-tabi'a, kamar faɗin Allah subhanahu wataala ka da abi ali fir'auna ko. Don haka asan da'abun ai da'a adabun ne aka juya shi kuma da'abun wanda shine ɗabi'a. Kamar al'adarka, kamar dai ɗabi'arka game da Ummul huwairisi gabaninta da kuma jaratiha maƙociyarta ummir rababi bi ma'asal, a wajen ma'asali. Wato sunan wani dutse ne shi al-ma'asal ɗin, to amma dai a nan ismul makan ne. To daga nan gurin sai ya ci gaba da siffanta wa'annan masoya kuma guda biyu, su ma waɗanda ya rasa su a baya. Yace idza qamata, idan suka tashi su biyun, tadawwa almisku minhuma, sai ƙanshin almiski ya taso daga jikinsu. Tadawwa bi ma'ana intashara, ay fahat minhuma ra'ihatu tayyiba. In suka tashi sai ƙanshin almiski ya tashi daga jikinsu. Nasima siba ja'at bi rayyal qaranfuli, wato sanyi na safiya yana ɗauke da ƙanshi na turaren ƙaramful, turaren kamar na wuta ne da ake ce mai ƙaramful. Wato in sun miƙe haka zaka ji wannan ƙamshi yana tashi daga jikinsu. Nasima siba ai ka annahu nasima siba, kamar ka ce wannan ƙamshin da yake tashi daga jikinsu sanyin safiya ne. Ja'at bi rayyal qaranfuli, yake ya zo tare da ƙanshin turaren ƙaramful. A nan gurin yana kamanta maka tsantsar tsafta da ƙamshin jikin waɗannan masoya da ya rasa. To daga nan sai ce fafadat dumu'ul aini minni sababatan, sai hawayen ido ya kwaranyo daga gare ni, sababatan saboda tsananin shauƙi, alan nahri akan ƙirjina, hatta balla dam'i mihmali, har sai da hawaye na ya jiƙa mariƙin takobina. Fadatil ainan, wato hawaye ya zubo kenan. Fadatil ainan ay salat minha dumu', hawaye ya zubo. Yace fa fadat dumu'ul aini, sai idanuwa, dumu' jam'i ne na addam'a, shine hawaye. Dumu'ul aini, an yi idafar hawaye zuwa ga mahallinsa shine ido. Fa fadat dumu'ul aini, sai idanun kwallar idanu fadat suka ta kwaranyo, sai kwallar idanuna ta kwaranyo minni daga gare ni sababatan saboda tsananin shauƙi. In an ce as-sababa shine tsananin shauƙi. La ya'rifu ash-shauqa illa man yukabiduhu wala sababata illa man yu'aniha. Da haka yake cewa fafadat dumu'ul aini minni sababatan alan nahri akan kirjina, yace ya gangara ya tafi hatta balla dam'i mihmali, har sai da kwallar idaniyata hawaye na ya ji kamar kin takobina. Balla daga balal ne, in an ce albalal laima kenan. Ballalahu shay'u, wato ya jiƙa shi kenan. Albalal laima, ballal matarul arda, an gane ko, wato ai ya jiƙa ta kenan. Da aka yi ce hatta balla dam'i mihmali, har sai da kwallar idaniyata ta ainihin wato ko jiƙa mihmal. In an ce al-mihmal shine wato mariƙin takobi, har sai da kwallata ta jiƙa mariƙin takobi na. Wannan shine ƙarshen sharhin mu na yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.